Sunana Abba Burakita, wanda aka fi sani da Abba Burakita Gwale.
Ga mu a cikin watan azumin Ramadana muna sallama da shi, kuma za mu shiga bukukuwan sallah da za a yi. Wani kiranye za ka yi ga musamman 'yan uwanka matasa domin a gudanar da shagulgulan sallah lafiya?
To, ni ina kiran 'yan uwa da abokan arziki ga baki ɗaya da wanda muka bari a baya ba su daina harkar gagara ba, haka ne ko ba haka bane? Dan Allah mu muna roƙon su su ajiye, in ba ma su ajiye ba, ita gwamnati daidai take da uban kowa. Yawwa, ni jan hankalin da zan yi ga matasa, shi wannan ƙwace fa ba abin yi ba ne. In ma mutum ya yi daidai ya san ya daidai, in bai daidai ba ya san bai daidai ba, haka ne? To mu ka duba gani, mu yanzu faɗan da muke yanzu ba mu zauna lafiya ba. Wa zai zo ce zai kama mu, kowa zai zo ce na shari'a da mu? Hankalin mu a kwance, hankalin iyayen mu a kwance, hankalin ƴan uwa kwance gaba ɗaya na unguwa. Mutanen unguwa yanzu alfahari suke da mu yanzu a unguwar Gwale. Kira na ga matasa ga baki ɗaya, su biyo mu, su koyi da abin da muka yi. In ba su koyi da wannan ba, iyayensu ma hankalinsu ba a kwance ba, su ma hankalinsu ba a kwance ba.
Musamman na bikin sallah da za a yi, matasa.
A na bikin sallah matasa, duk wanda ya ɗauko mu kuma ba ta kama shi ba, mu za mu kama shi wallahi. Bai zauna lafiya ba kenan.
Yanzu dai kana kira da matasa da a bikin sallah da su zauna lafiya, ba buyagi, ba ƙwace.
A mu roƙon da muke, Allah ya Ubangiji ya zaunar da su lafiya in sun ji fa, haka ne ko baka ba ne? Shi Allah ce tashi in taimake ka fa. Eh, gaskiya dai game da faɗace faɗace hakan ma yanzu alhamdulillah da sauƙi yayi, ba kamar da ba, ko baka ji gari yayi shiru ba. Saboda in ka zauna lafiya yanzu kanka, in baka zauna lafiya ba kanka yanzu, saboda kwamishinan yan sanda, saboda miƙewa tsaye da ya akan abu. Yanzu ga yaran Ɗorayi nan yanzu gabaki ɗaya sun je sun ga kansu gabaki ɗaya duk suna ciki a rufe su. Me ja haka? Rashin zaman lafiya. To a bikin sallah muna kira ga matasa, dan Allah kowa ya zauna lafiya, a yi sallah lafiya, a zauna lafiya, a tashi lafiya. Kawai abin da muke roƙo da matasa kenan. Ni amma ba na roƙi wani matashi ba in ce wai ya daina, wai ko ya daina. Ni na roƙe su dan Allah su haƙura, a yi sallah lafiya, a tashi lafiya.
Tunda kai ka daina.
Yawwa, ni tunda ba a wannan sabon layi nake ba, a wannan tafiyar nake ba, saboda ni na zauna lafiya, hankali na kwance, hankalin iyaye na kwance. In na ga dama bacci har da mun shari ha, ba ruwana.
Gashi kuma ka yi haske.
Wallahi wallahi, salatin annabi na riga na gaya ma da istighfari.
Ka yi haske.
Da kuma ibada azumi da ake.
Shi yasa kai haske.
To ba gashi ba kana ganin da, amma ka duba ganin zaka da an ce ai ga su wancan sun kashe mutum, ga su wancan sun yi rigima an biyo su, ga su wancan sun kunno jama'a da gudu a unguwa. To amma ka duba ga gashi hankalin mu a kwance yanzu, duk ga jama'a nan, ka duba ga su ma hankalin su a kwance, mutanen unguwa hankalin su a kwance. Eh.
Abba, ya zaka kwatanta rayuwarka a lokacin da kake harkar daba da yanzu?
A gaskiya da yanzu ba ɗaya ba, saboda ka duba ga fa, ka duba ga ya ce ne fa. Amma ka duba ga lokacin da muna harkar nan, hukuma tana neman mu, ƴan iska suna neman muwa, muna neman nema. To ya kenan?
Ma'ana babu kwanciyar hankali ke.
Ba to ya za ka kwanta lafiya? Ya za ka kwanta? Ni wallahi in dai na kwanta na gama ido na rabi da rabi yake.
Kana kawo farmaki.
Ido na rabi da rabi yake, kada a kawo farmaki. In ƴan iska ba su kawo ba, to ƴan sanda su kawo farmaki.
Kuma kwana kake da makami a jiki?
Ai kullum masallaci ma yanzu da wuƙa da jikina, wallahi. Wallahi masallacin je da wuƙa a jikina. Amma ka duba ga yanzu hankali na kwance, hankali na kwance, hankalin iyaye na kwance, hankalin mutanen da muke tare hankalin su a kwance, ba ruwan.
Abba ya samu fara zai angwance.
To wannan fara dai, to kuma ina jin labari ban san ta ba.
Nafisa.
Wace ce?
Nafisa.
To Allah Allah.
Yanzu tun da ka aje makamai, an ce Hajiya ta ce to sai ta yi maka aure.
To makamai an ajiye su. Makamai To yanzu ga su nan, waɗannan da abokan arziki ne yanzu, ba ga kowa yanzu hankalin sa a kwance ne fa.
Ga waɗanda suka Yaushe ne bikin Burakita?
To mu biki sai Allah kawo lokaci, Allah ka rana, haka ne ko ba haka ba ne? Allah ka rana za a yi. Yanzu mu hankalin mu a kwance yanzu, kamar unguwar nan Ɗorayi, muna roƙon samarin Ɗorayi dan Allah dan Annabi su zauna lafiya. In ma ba su zauna lafiya ba, hukuma dai ta cike da su, mu ma hukuma ta ɗora mu akan su daidai muke da su wallahi. Duk wanda bai zauna lafiya ba, yanzu gashi nan iyayen sa hankalin su a tashi, kullum kaza an ce ana rigima a cikin azumin nan fa, sallah ma a masallaci ana suka yi. To duk wanda ya na sallah a masallaci ne zaka kira shi kafiri, zaka kira shi haka ne? Sallah ashan ba a yi ta a Ɗorayi.
Sai da ka ba.
Kwanakin bayan nan da suka wuce sai da aka kama da aka rufe yaran nan ake da yin sallah yanzu. Wallahi duk wanda ya na sallah da kake gani kafiri ne wallahi. To amma ka duba gani yanzu gashi an samu zaman lafiya a Ɗorayi. Yanzu fun mutum zai tafi gidansa ya je kwanta hankalinsa a kwance. Amma kwanakin ba har ƙasa a rataya a Ɗorayi, sara ake neman gidaje na siyarwa, mai siya zai siya.
A baya da ake cewa yaro ɗan shekara 3 wanda bakinsa ya buɗe ya iya ambata sunan Abba Burakita.
Gaskiya ne, wannan taɓo da aka yi, taɓo da aka yi, ni ma na rama.
To amma yanzu kuma kana ma shiga Ɗorayi.
A yanzu abin Yanzu ma abin ya zama hira ma, sai an je wucewa mu gaggaisa da mutane, salamu alaikum.
Tsakaninka da ɗan Ɗorayi sai san.
A to ni yanzu kan da yan Ɗorayi da wani ke rigima Ɗorayi yanzu tun da zauna lafiya. Lokacin da suka taɓa ni ne ina zo na zo wucewa a mashin, sai gwabje mashin na faɗi. Ni ma na tashi, Allah ya dafa min, na ninka takura iyayensu, na takura musu. Iyayen suka ta shiga gidan rediyo suna ta ihu na dame su. Yanzu kuma gashi nan ƴaƴan sun zo sun damu unguwa, su tare titi su rinka ƙwace. Ba wai daba suke ba, wai sata suke yi.
Wato daba daban, ƙwace daban.
Daba daban, ƙwace daban. Ita daba ai daban take.
Sunana Halifa Abubakar. Inkiya kuma Halifa Dumbu sunana. Kira da matasa 'yan uwana wanda muka zauna lafiya da su da wanda ma har yanzu dai ana ta nan ana yi. Allah ya ba da mu zaman lafiya. Mun yi ibada, ga bikin sallah yana tahowa. Muna fatan da 'yan uwanmu da wanda dai suna akan layi da wanda suka sauka. Allah ya ba mu fatan dai a zauna lafiya. Ga hawa nan za a yi, ga abubuwa nan za a yi, muna nan ga lufidin Kano duk muna dai yana ta ba mu shawarwari. Kuma mu ma muna fatan Allah isa wanda ba su gane ba ma su gane, dan ga su nan mu washar da mu muna nan mun zauna lafiya, iyayen mu a kwanciyar hankali, kowa ƴan uwa ma a kwanciyar hankali. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Mai gidan mu dai ga su nan ya gama abin da duk ya faɗa, abin da zai faɗa gwada kisa, ga su nan shi ma yanzu da ya zauna lafiya ko ina nasa ya ciko. Da yana sa ai ko jallabiya baya sawa, amma ga shi yanzu ya yi dumurmur ya zauna abinsa, ba ruwansa da wata fireza. Ina fata za mun yi ibada lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Gashi nan azumi dai ya wuce, sai dai wata shekara inda mai yawan rai, rayuwa kuma wucewa take yi. Allah ya ba mu wucewa lafiya.
To Halifa, yanzu misali ko da kuka aje makaman ku kuka tuba kuka karɓi sulhu aka daina aikin daba, wannan duk hawan da za a yi yara suna fitowa da makamai su riƙa kwacen waya suna firgita mutane. Wanne jan hankali za ka yi ga irin waɗannan yara?
To ina jan hankali dai akan da ba rayuwa ba ce ba wannan. Ko mu da muka yi da mu ba ƙwace muka yi ba, mun yi dai harkar daba ne, mun yi abubuwa da unguwa da wannan unguwar, ba ƙwace ake ba. Ina ba su shawara da ba rayuwa suka ɗauko wa kansu ba. Shawarar da nake ba su kenan, wannan ba rayuwa ba ce ba ka zo kana ka ƙwace wannan ka mai rauni, alhaki yana ta nan yana nan yana taruwa a kanka.
Ya za a kwatanta rayuwarka ta sanda kake riƙe da makami da yanzu ajiye ka tuba?
Kai. Ai ba ma haɗi wannan, in kai mun misalin nan ai daɗin yanzu da ake ji da na da ai ba ɗaya ba.
Kamar yaya za ka iya fasalta?
To a da ko rigar kirki ai ba za ga ka sa ba in dai kana irin wannan abun. Amma yanzu ga shi nan komai za ka ga rayuwarka komai, ga kwamishinan 'yan sanda komai, don muna nan muna jin daɗi da gudunmawar da abubuwan da yake mana. Silifidi dai duk muna godiya. Tun da duk ba ma garin nan, duk su Silifidi suka kira mu duk mu da Silifidin Kano.
Me ya bar ku, me yasa kuka bar gari?
Duk irin harkokin ne. Harkar rigima ana yi da nan ana yi da nan.
An ce ba kwa iya bacci saboda kar a kawo muku farmaki.
Ai kamar yace mai gida na gura kisa ya gaya ma da ido ɗaya yake bacci, mu kusan hakan duk mu ma hakan muke yi. To tunda kana tunanin hukuma, kana tunanin wasu kuma za su zo ma daga baya. To mu dai shawarar da muke ba 'yan uwanmu dai da sauran abokananmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ga bikin sallah mun zo, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Sunana Abba Abdullahi Gwale. To, wannan dai abu su Abba ‘yan uwa ne kuma ƙanne. Wannan abin da suka yi gaskiya mun ji daɗinsa. Na ajiye wa'innan makaman da suka yi, mun ji daɗin abin da suka yi. Kuma yanzu ga bikin sallah ya taho, muna fatan Ubangiji Allah yadda muka shiga azumi lafiya muka gama lafiya, Allah ya sa bikin sallah ma a yi lafiya a tashi lafiya. Duk wasu fitintunu Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Su kuma masu yi, duk masu yi Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane wannan abin kuskure ne su daina yi.
Ya aka yi har kuka shawo kan suka aje makamai kusan su 100 da wani abu? A baya sun ce sun hana zaman lafiya a unguwannin da ke cikin gari da Ɗorayi ma kanta.
Gaskiya ne, tabbas mun yi ƙoƙari da yawa sosai da yin shawarwari, ana nuna musu abubuwan da suke yi ba daidai ba ne ba, ba abin da ka zama lafiya daɗi. Kuma ga iyayenmu ana addu'a, malamanmu suna addu'a, suna jan hankalinsu cewa wannan abin da ake yi kuskure ne, a daina a aji, zaman lafiya fi komai daɗi. In ka zauna lafiya da kai da iyayenka da mutanen unguwa, za a ga ƙimarka, za a ga girmanka. Sannan kuma an taso da iyayenmu da kakanninmu duka ba haka muka taso muka gane ana yi ba. To shine wannan abin Ya jawo hankalinsu, muna ɗan jan hankalinsu a hankali da nasiha da addu'a, har Allah ya taimaka, Allah ya bada nasara, suka aje makamansu.
Wanne taimako za ku yi wa gwamnati a wannan bikin hawa na sallah da za a yi saboda sauran waɗanda ba su aje makamai sun tuba ba?
To, in Allah ya yarda, taimakon da za mu yi wa hukuma da gwamnati, za mu sa ido, za mu ba da gudunmawa akan duk masu wannan harka ta ƙwaci, ta daba. Za mu sa ido akai. In Allah ya za mu ba da gudunmawa, duk wani shawarwari za mu bayar da ƙarfinmu da lafiya.